Ina kira ga al'ummar jihar Katsina baki ɗaya da mu hito ƙwai da kwalkwata mu goya ma jami'an tsaro baya don a kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Katsina.
Ranar 9 ga watan Nuwamba shekara ta 2024, mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda ya ƙaddamar da jami'an tsaron unguwanni kashi na biyu wanda za su yaƙi 'yan ta'adda a wasu ƙananan hukumomi da ake fama da matsalar tsaro a jihar Katsina.
Muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana, ranar da muke ƙaddamar da wa'annan dakarai na tsaro wanda gwamnatin jihar Katsina ta kafa kashi na biyu.
Tsaro yana kawo ci gaba a jiha ko a ƙasa, rashin tsaro na kawo koma baya.
Kira ga al'umma mu haɗa hannu wajen tunatar da gwamnati da kuma ankarar da jami'an tsaronmu akan dukkanin wani motsi wanda kuka gani wanda ba ku gamsu da shi ba.
Mu fito ƙwai da kwalkwata mu goya ma jami'an tsaro baya domin mu kawo ƙarshen wannan tashin hankali da ake fama da shi a jihar Katsina.
Sai mun haɗa hannu da kai da ke domin tsaron jihar Katsina ya inganta.
In muka goya musu baya tsaron nan ya samu, za mu zanna lafiya, za mu yi kiwonmu, za mu yi nomanmu. Gwamnati za ta shigo cikin hulɗarmu ba tare da jin tsoro ba, ba tare da tashin hankali ba.
Mu haɗa hannu da hukumomin tsaro.
Mu haɗa hannuwanmu domin kawo ci gaba a jihar Katsina.
Ku haɗa hannu da gwamnati da kuma hukumomin tsaro.
Domin kawo zaman lafiya da ci gaban jihar mu ta Katsina.
Allah sarki Katsina jihata.
Allah ya ba jihar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali baki ɗaya. Wannan saƙo ne daga Honorable Usman Abba Jaye, ɗan Malikin Katsina, mai baiwa gwamna shawara akan masarautun gargajiya.